Kash, ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani sabon tono-tonon asiri da Sanata Natasha ta sake gabatarwa akan wato shugaban Majalisar Dattawan ƙasar ta Najeriya, Sanato Akpabio, akan zargin lalata da kuma yunƙurin yin lalata da ita, wanda hakan da ya janyo coce kuce a kafafen sada zumunta da kuma ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab ku ji irin yadda Sanata Natasha ta sake shigar da wasu ƙuduri da kuma wasu sabon fallasa game da sabon wasu bayanai da ta sake gabatarwa a majalisar akan zargin da take yi wa wato Akpabio, wanda shine dai shugaban majalisar dattawa, da yunƙurin yin lalata da ita da kuma wasu kalamai. Haka kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda mijinta shi ma dai ya fito ya ƙara bayyana wasu dalilai. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma karanto muku irin zarge-zargen, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, da mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sanata Natasha dai ta ƙara shigar da wani ƙorafi gaban majalisar dattawa kan Sanata Akpabio, wanda dai shine shugaban majalisar. Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, 'yar majalisar dattawan Najeriya mai wakiltar jihar Kogi, ta gabatar da ƙorafi a gaban majalisar dattawan ƙasar kan shugaban majalisar, wato Sanata Godswill Akpabio, akan zargin yin lalata da ita. A ranar 20 ga watan Fabrairun wannan shekara ta 2025 ne dai tankiya ta ɓarke a zauren majalisar dattawan tsakanin shugaban majalisar Godswill Akpabio da Sanata Natasha Uduaghan da ke wakiltar tsakiyar jihar Kogi. Rikicin ya samo asali ne lokacin da mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Muhammad Monguno, ya shaida wa 'yan majalisar cewa Sanata Natasha ta ƙi amincewa ta koma sabuwar kujerar da aka ware mata. Al'amarin da ya janyo har shugaban majalisar Akpabio ya umarci ɗaya daga cikin masu yi wa sandan majalisar hidima da ta fitar da Sanata Natasha daga zauren majalisar nan take. Hakan ne ya janyo ƙungiyoyi da mutane da dama yin kiran-kiran a binciken wani abu da ya sa majalisar dattawan ta nemi da Natasha ta je ta bayar da bahasi. Bisa rakiyar mai gidanta wanda ya raka ta har ƙofar shiga zauren majalisar dattawa, Sanata Natasha Akpoti ta gabatar da ƙorafi nata kamar haka, ta ce: "Ina gabatar da ƙorafi da sunana kan shugaban majalisar dattawan Najeriya, mai girma Sanata Godswill Akpabio, bisa cin zarafi na yunƙurin yin lalata da ni da kuma amfani da ofishinsa wajen tursasawa da kuma daƙile min aikina na 'yar majalisa bisa keta, domin duk abin da ya yi wannan ya take min haƙƙina, kuma kazalika wannan yana yunƙurin ne gudanar min da keta domin amfani da kujerar tasa. Za ka iya tunawa, yallaɓai, cewa a ranar Juma'a na yi wasu kalamai, kuma yanzu na yanke shawarar taƙaice waɗannan kalamai zuwa ƙorafi kan shugaban majalisar dattawa. Idan ka amince, zan zo bisa girmamawa na ajiye wannan ƙorafi," game da Sanata Natasha ta bayyana. Daga nan ne Sanata Natasha ta sauka daga kujerarta da ke sama zuwa gaban shugaban majalisar, inda ta rusuna sannan ta ajiye takardun ƙorafin nata. Sanata Akpabio ya amince da buƙatar Sanata Natasha na da gabatar da ƙorafin nata, inda kuma ya bayan ta ajiye kundin a gabansa sai ya ce: "Na miƙa wannan ƙorafi ga kwamitin majalisar dattawa mai kula da halayya da ɗabi'un 'yan majalisa da su nazari kansa su kuma dawo majalisar da bayani nan ba da jimawa ba." Daga nan ne kuma sai shugaban majalisar dattawa ya yi bayani cikakke ga sauran 'yan majalisar kamar haka: "Dangane da wasu kalamai na ƙazafi da ke yawa kafafen sada zumunta na zargin cin zarafi na lalata da Sanata Natasha ta yi, duk da cewa ina da cewa batun na gaban alkali, amma zan so na fayyace cewa babu lokacin da na taɓa yunƙurin cin zarafin Sanata Natasha da ma duk wata mace a faɗin duniya. Mahaifiyarmu da ta rasu a shekarun farko ta shekara ta 2000 daidai ta ba mu tarbiyya, ni da 'yan uwana. Saboda haka ina martaba mata. Sannan ina son faɗin cewa ni ma ina da 'ya'ya mata huɗu kyawawa, saboda haka babu lokacin cin zarafin wata mace, domin gudun kai da ni ma kan ya faru da nawa iyalan. Kuma ko lokacin da nake gwamna, ni na samu karramawa a matsayin gwamna da ya fi kowa zama mai girmama mata. Da ƙarshe ina jan hankalin 'yan Najeriya, musamman kafafen watsa labarai da ma 'yan social media, da su jira hukuncin kotu kan batun maimakon yanke hukunci da kansu, in ji Sanata Akpabio. Kusan ilahirin 'yan majalisar dattawan da suka yi tsokaci dangane da wannan ƙorafi da Sanata Natasha ta miƙa, babu wanda ya goyi bayan ƙorafin, hatta sanatoci mata 'yan uwanta. Da dama daga cikinsu sun yi nuni da cewa ƙorafin ma bai cancanci a gabatar da shi a zauren majalisar dattawa ba. Wasu daga cikin 'yan majalisar sun nemi da a shiga ganawar sirri domin tattauna batun, duk kuwa da cewa shi shugaban majalisar dattawa, Sanata Akpabio, wanda kansa ne ake ƙorafin, ya ce hakan ba zai yiwu ba, kasancewar akwai wakilai daga Birtaniya da suka je zauren domin ganin yadda al'amuran aikin majalisar ke tafiya.
Don haka bai kamata a ce za a killace ba. Sai dai halin da ake ciki dai, Sanata Natasha dai tana na kan bakanta kan cewa tana zargin shugaban majalisar, Sanata Akpabio, da yunƙurin yin lalata da ita, musamman ma dai a ziyarar dai da ya kai mata gida, wanda hakan a ziyarar da ta kawo, wanda hakan ne dai ya sa har yanzu dai abubuwa da dama suke ci gaba da ƙara cakuɓewa a cikin zauren majalisa akan wa'innan zarge-zarge. Wanda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai akwai ƙungiyoyi da dama na mata da suka fara fitowa, suka fara gudanar da zanga-zanga, musamman ma kan babban titin birnin tarayyar ƙasar Abuja, akan cewa Godswill Akpabio ya ci zarafin mata, kuma kamata ya sauka da kan kujeransa, domin tabbas wannan abu bai kamata a ce a matsayinsa na shugaba yana gudanar da irin wa'innan abubuwa ba. Sai dai kuma mutane da dama, wasu da dama suna ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin, inda wasu dai suka fara zarge-zarge, wasu kuma suka fara tofa baƙaƙen maganganu akan zauren majalisar ma baki ɗaya, inda kuma suke ganin cewa kamata a tsaya a jira gaskiya ta halinta domin a gano asalin sahihan zancen akan zargin da Sanata Natasha take yi wa Sanata Godswill Akpabio akan yana neman yin lalata da ita bisa wasu kudarurruka da dama. Tankiya ta ɓarke a zauren Majalisar Dattawan Najeriya ne a ranar Alhamis tsakanin shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio da Sanata Natasha da ke wakiltar tsakiyar jihar Kogi, lamarin da ya janyo har shugaban majalisar Akpabio ya umarci ɗaya daga cikin masu yi wa sandan majalisar hidima da su fitar da ita. Gidan talabijin na AIT ya rawaito cewa rikicin ya samu asali ne lokacin da mai tsawatarwa na majalisar, wato Muhammad Monguno, ya yi wasu kalamai. Mai tsawatarwa Sanata Muhammad Monguno ya kafa hujja da doka ta 24 da ta 6 na majalisar dattawa da suka bashi tare da shugaban majalisar iko na sauya wa 'yan uwansu sanatoci kujerun zama a kowane lokaci. Ya ƙara da cewa kuma kowane ɗan majalisar na da damar yin magana ne daga kujerar da yake zaune, saboda haka ɗan majalisa ba shi da damar magana daga wani wuri in dai matuƙar wannan gurin zaman ba gurin zamansa ba ne. Sanata Natasha ta buga ƙafarta a ƙasa lokacin da take magana, tana cewa ba za ta amince ba a maida ta kujerar baya. Zai a halin da ake ciki dai an zuba ido a gashin wani hukunci kotu za ta yanke, ko kuma haka zalika yanzu an zuba ido a gashin gaskiya ne za ta yi halinta ko kuma a'a, me zai faru tsakanin Godswill Akpabio da kuma Sanata Natasha akan irin wannan zarge-zarge da ita Sanata Natasha take yi wa Godswill Akpabio ya yi yunƙurin yin lalata da ita, inda dai abin ya samu asali tun a wani ziyara da suka kai inda a wani ƙyararren gida, wanda Sanata Natasha ta bayyana akan cewa Godswill Akpabio ya bayyana akan cewa tabbas da za su ɗan keɓe su ɗan shakata da abin zai ƙara faranta masa da kuma armashi, inda dai wannan kalmar ya gagado matuƙar ta da ƙura, inda dai matan Sanata Godswill Akpabio ta fito ta bayyana akan cewa mijinta adali ne, kuma kazalika mutum ne nagari mai ganin kima da kuma darajar ya mace. Don haka tana zargi akan cewa tabbas Natasha ko ta kullalla da take yunƙurin ƙullawa mijinta, don haka mijinta ba zai taɓa aikata wannan mummunar ɗanyen aikin da ake zargin sa da shi yana yunƙurin aikatawa ba. Sai dai kuma duk da irin wannan zarge-zargen dai, shugaban majalisar dattawan, wanda ya ce tun daga 25 ga watan Fabrairu da ya gabata yake shan kiranye-kiranyen waya akan batun, kuma yana sane game da karuwar tattaunawa akan batun a kafafen sada zumunta. Shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya musanta zargin neman aikata lalata da Sanata Natasha Akpoti da take yi a kansa. Ya yi martani ne a ranar Laraba bayan da majalisar dattawan ta koma zamanta bayan hutun mako guda. Da yake watsi da zargin, Sanata Akpabio ya ce, "Ban taɓa cin zarafin wata 'ya mace ba. Na samu tarbiyya daga mahaifiyata wacce ta rene ni ita kaɗai, don haka na tashi ina matuƙar ganin mutuncin 'ya mace. An taɓa bani kyautar gwamna mafi kula da daidaiton jinsi a Najeriya, don haka wannan zarge-zargen da take min kawai ƙorafi."